Sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khida'an kabira. Kar ku kashe 'ya'yanku saboda jin tsoron talauci. Ba kwa cikin talaucin amma kuna jin in kuka yi 'ya'yan za su ja muku talauci. Sai Allah ya ce nahnu narzuquhum, ni ne nake arzuta 'ya'yan, wa iyyakum da kuma ku, inna qatlahum kana khida'an kabira, kashe su kuskure ne babba. Abinda Allah da kansa ya ce kuskure ne babba, to Allah shi kaɗai san iya girman kuskura. A cikin suratul an'ami Ubangiji nan ma ya ce la taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Nan kuma ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, saboda manufar kashe 'ya'yan biyu ce. Waccan ta suratul an'ami suna kashe 'ya'yansu ne saboda suna cikin wahala, su iyayen ne a cikin rashi, to in sun samu haihuwa sai su kashe. Sai Allah ya ce ku daina kashe su, ni ne nake arzuta ku, ku iyayen, kuma ni nake arzuta 'ya'yan. Nan kuma a cikin suratul Isra'i suna kashe 'ya'yan ne ba dan suna cikin talauci ba, sai dan suna tunanin 'ya'yan za su jawo musu talauci. Nan kuma sai ya fara faɗar 'ya'yan, ya ce ni ne nake arzuta 'ya'yan kuma ni nake arzuta ku. Allah bai taɓa gazawa da bayinsa ba tun da ike, ko ba zai gaza da su ba. Kuma wannan duniyar tamu bata isa komai ba a gurinsa, domin masana sun tabbatar da Allah zai cire duniyan nan gaba ɗaya, ƙasa wadda muke ciki da tekun da ake da ita da duwatsu da itatuwa da mutane da aljanu, in Allah ya cizge shi a alam ba za a ga alama ba, saboda ƙanƙantar duniya a cikin abin da Allah ya halitta. Kamar ka je kogi ne ka ɗauki ƙwaya ɗaya na yashi ka cire, ba wanda zai gane haka duniya take a cikin alam. To saboda haka Ubangiji me zai gaza, me zai sa ya gaza da mutane kawai don sun haifi 'ya'ya? To wannan su wani zai ce ai a can kashe 'ya'yan suke yi, amma yanzu ba kashe, yanzu ma kashewar ake. Domin yanzu na mata nawa ne suke yin ciki mai gidan ya ce sai an je an zubar? Ya ga yawan nan aikin. Saboda me yake yin haka? Saboda yana cewa ba zai iya ɗaukan nauyi ba. Kaga tunanin talauci dangane da 'ya'ya murɗaɗɗen tunani ne, bai kamata musulmi su zo da shi ba, tunda Ƙur'ani ya soke shi. Sannan ina so in tabbatar mana, Annabi alaihi salatu wassalam, duk mai hankali a tarihin duniya in ya kalli abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, ko ya ce yana so, ko ya yanke hukunci ya yi doka, ko ya ce a na bulala, ko ya ce a na afuwa, ba a taɓa samun mai hankali lafiyayye ya ci gyaran Annabi ba alaihi salam ya ce ina ba, ba haka aka yi ba. Ko mun ƙin da yake masa, in kaga ya samu masoka to sai in taɓaɓɓe ne. Tarihin duniya haka yake. To a yau ana ganin beken Annabi alaihi salam da ya ce a haihu da yawa. Kowaye mutum, ko mun sallarsa, hankalinsa ba lafiyayye ba ne, tunda a tarihin duniya ba wanda ya taɓa cin gyaran sa alaihi salam. Wanda ko izo ice ba haka yake ba, Alƙali Iyad ya ce ba abin da ya same shi illal khizlanu, sai taɓewa. Saboda haka muguwar manufa aka shigo da ita wacce ta yi karo da wannan ayar da take cewa Allah shi ne yake shimfiɗa arziki ga wanda iso kuma yake ƙuntata shi ga wanda iso. Don haka kar ku kashe 'ya'yanku don jin tsoron talauci. Haka ku hana zuwansu duniya, shi ma laifi ne. Dan tunanin ake so a cire shi, ka daina kallon wani makaluki. Abinda ake magana arziki na Allah ne, nemansa na bawa ne. Ka je ka nema, kuma 'ya'yan da Allah zai baka, Annabi alaihi salam ya ce da mu inna ma turzaquna bi du'afaikum, ana yi muku arziki saboda raunanan suke ƙarƙashin ku. In Allah ya baka ɗa, to ba zai turo maka shi haka kurun ba. Dan yanzu mutum ya gwada, in zai tafi haji, ya je hukumar alhazai ya biya kuɗin haji. In ya je hajin, shin za a bashi gidan da zai zauna ko za a bashi a titi? Tambaya nake. Za a bashi inda zai zauna? Za a zo da mota za ta ɗauke shi daga airport zuwa garin Maka? Daga garin Maka za a ɗauke shi a mota a kai shi Mina. Daga Mina za a ɗauke shi a kai shi Arfa. Daga Maka za a ɗauke shi a kai shi Madina.
In an je Madina za a bar shi a titi ko za a ba shi gida? Za a ba shi gida. Sannan za a ba shi takarda wacce za a yi masa canjin kuɗi. Za a ba shi ko ba za a ba shi ba? Ashe kaga kafin mutum ya tafi hajji an masa package komai nasa. To haka duk ɗan da za ka haifa kafin ya zo Allah ya masa wannan, ba zai shiga naka ba ko ɗaya. Wancan tunanin kakka haihu mummunan tunani ne, cin gyaran annabi ne alaihi salam, kuma ikizlani ne. Duk wanda yi wannan a tarihin duniya, duk wanda ya auna shi da hankali ya san ba mai hankali ba ne, dan bai taba zuwa da wani abu da mai hankali ko mun kafircinsa ya ce annaba sai ya kuskure ba. Saboda haka zan takaita a nan kawai na ci gaba. Saƙona na tabbatar ya isa, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba ruwansa.